A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyar, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a ƙasar Ukraine. Sannan kuma za ku ji cewar wato Firaministan Kanada ya ce matuƙar shugaban ƙasar Isra'ila ya sa ƙafarsa a Kanada, to tabbas sai ya sa an kama shi. Haka zalika, idan muka dawo nan gida Najeriya, za ku ji cewar mutum 40 sun riga mu gidan gaskiya bayan da wata tankar mai ta kama da wuta. Sannan kuma za ku ji cewar wato wani bincike ya gano cewar harin da ƙasar Isra'ila ta kai a Gaza bayan tsagaita wuta ya yi sanadiyar rayukan mutum 54. Haka zalika, jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewar duk wasu makamai masu dogon zango ƙasar Iran ce, wato matasan ƙasar Iran ne suka ƙirƙire su. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A jiya 22 ga watan Oktoba da muke ciki, ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a ƙasar Ukraine. Sai dai wannan harin nata ya ritsa da rayukan al'umma da dama da kuma jikkata wasu, wanda wannan harin ya biyo bayan wato soke zaman tattaunawa da aka yi tsakanin shugaban ƙasar Amerika da kuma shi shugaban ƙasar Rasha a ƙasar Hungary, inda wannan zaman da za a tattauna zai mai da hankali ne akan wato yaƙin da ake ƙaddamarwa tsakanin Rasha da kuma Ukraine, wanda aka soke wannan zaman. Wannan kuma har yanzu ba a bayyana cewar ga lokacin da za a ƙara tattauna wannan zaman ba. A dalilin wannan wato ƙasar Rasha a jiya ta ƙaddamar da wani atisayen na makamanta, inda bayan wannan ƙaddamar da atisayen ɗin ne ta kai hari a ƙasar Ukraine. Firaministan Kanada ya bayyana cewar matuƙar shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake ya shigo cikin Kanada, to tabbas zai kama shi. Inda Firaministan aka yi masa tambaya a wani wato tattaunawa da suka yi da 'yan jaridu, inda aka tambaye shi shin ya ake ganin idan wato Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shigo ƙasarsa, shin zai ƙyale shi ne ko kuma zai kama shi? Inda wato buɗar bakin Firaministan Kanadan ya ce tabbas zai kama shi, inda ya ce tunda kotun ICC ta wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da umarnin kama shi, to tabbas shi ba zai wato karya wannan dokar ba, tabbas idan ya zo zai kama shi. A nan gida kuma Najeriya, wata tankar mai cike da fetur ta faɗi a jihar Neja, wanda bayan faɗuwarta ke da wuya minti 30 ba a yi ba al'umma suka fara fitowa daga gidajensu da kuma wato guraren kasuwarsu domin su zo su ɗebi ganima, inda fetur ya fara zuba ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Sai dai bayan yin dafifi ana ɗibar ganima ne wuta ta tashi, inda wutar da ta tashi ta yi sanadiyyar wato ƙone mutum 40 ƙurmus har lahira. Daga bisani kuma mutane 40 aka kwantar da su a asibiti domin karɓar magunguna. Sai dai wannan ba shi ne karo na farko da motar fetur ta taɓa faɗuwa ta kama da wuta ba, wanda irin wannan ta taɓa kasancewa a Bauchi a shekara ɗaya da ta gabata, wanda sanadiyyar kamawar wato wannan wutar sama da mutane 100 suka rasu. Amma duk da haka al'umma ba su hankalta ba, a wannan lokacin ma sun je ɗiban ganima, inda kuma daga ɗiban ganiman ne motar ta kama da wuta, inda mutum 40 suka ƙone, mutum 40 suna gadon asibiti. Sai dai bincike ya nuna a asibitin ma wasu suna ƙara rasuwa, wanda wasu kuma suna nan dai rai a hannun Allah. To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye. Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a tattaunawarsa da matasan ƙasar Iran ɗin a ranar Litinin, ya ƙara bayyana wa duniya cewar wato duk wasu makamai masu dogon zango na ƙasar Iran wanda ƙasar Iran take amfani da su, wato matasan ƙasar ne suka ƙirƙire shi, inda ya bayyana cewar ba daga wani gun suka siyo su ba, kuma waɗannan makamai da matasan ƙasar suka ƙera za su iya shiga, kuma an gani ma sun shiga har ƙasar Bani Yahudu, sun shiga gurare masu wato matuƙar muhimmanci, sun yi ta'adi yadda ya kamata, inda ya ƙara da cewar wato har yanzu wannan matasa zaratan matasa suna nan suna ƙara baje basirarsu wajen ƙara wato zurfafa tunaninsu wajen ƙara yin wasu wato makaman waɗanda suka fi wancan dogon zango, inda ya ƙara da yabawa matasan ƙasar nasa. Sannan kuma ya bayyana cewar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika za su mutu suna mafarkin ganin wato ƙasar Iran tana ci gaba. A harin da ƙasar Isra'ila ta kai wato a wato yankin Rafa na ƙasar Gaza, inda wato bayan tsagaita wuta ta kai wannan harin.
Wani bincike ya gano cewar mutane 54 ne suka riga mu gidan gaskiya, yayin da waɗansu mutanen kuma suna asibiti, wanda wannan harin dai ya saɓa wa dokar wato zaman lafiya, wanda bayan wannan harin ne wato mataimakin shugaban ƙasar wato Amerika ya fito ya ba da martani, inda yake cewar har yanzu yarjejeniyar zaman lafiya, ko kuma in ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Gazan, tana nan, ba abin da ya same ta, ba ta canza ba, wanda wasu suke wa wannan kalamai nasa a wato matsayin wasu kalamai da bai kamata ba, wanda ga shi wato ƙasar Isra'ila ta fara karya yarjejeniyar, wanda har yanzu ba a ji wani ɗuriya na wato bakin shugaban ƙasar Amerika ba, wanda shi dai ya yi wannan dokar ta tsarin wato yarjejeniyar zaman lafiyar, amma ga shi uwar gijiyarsa ƙasar Isra'ila ta karya wannan doka, amma har yanzu shugaban ƙasar Amerikan ko gezau. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.